Rashin wutar lantarki a ɓangaren ilimi zai mai da 'yan Najeriya bayan ragowar ƙasashe waɗanda suka ci gaba a duk faɗin duniya. Idan kuka yi la'akari da yadda muke amfani da lantarki wajen shirya kowane aji guda ɗaya, sai mun hau kan kwamfuta mun shirya darasin yadda ya fi dacewa da ɗalibanmu. Idan babu wuta kuma, wannan ba zai yiwu ba. Kuma wannan shiri yana bayar da lokacin koyarwa mai yawa saboda babu amfani ɗalibai su ɗauki notes, kuma ba sai malami ya yi rubutu mai yawa akan allo ba. Wannan zai ba da lokaci sosai na koyar ɗalibai su gane a maimakon a ta rubuce-rubuce. Sannan amfani da na'urorin zamani na buƙatar wutar lantarki, wanda hakan yana ba da damar tsara darussa su ɗauki hankali ta amfani da hotuna da launuka masu jan hankali da dole sai yaro ya lura da abin da yake kan allo. Haka zalika, masu bincike sun tabbatar da cewa idan wajen karatu yana da haske, to ƙwaƙwalwa ta fi yin kaifi wajen mayar da hankali a tattaro bayanai da sarrafa su. Saboda haka darasin da ya kamata a ce an share awa 1 ana yin sa, an kammala shi a cikin mintuna 35. Darasin shekara ɗaya an gama a rabin shekara.
Class begins. This is a big gorilla. He is the leader.
Saboda haka ilimin ƙasashen da suka ci gaba na ci gaba da yi mana fintinkau, namu kuma yana tsaye a waje ɗaya cak inda yake.
故事的地方，故事的地方。
Nan gaba mu da 'ya'yanmu ba mu da wata daraja a tattalin arzikin duniya illa zama leburorin ragowar ƙasashe ba tare da wata gudunmawa da ta a zo a gani ba.